Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku gane ƙarfin password ɗin da kuke amfani da shi. Duba da yadda mutane suke amfani da password, to amma me mutane da yawa ba su da ilimi wani irin password ya kamata a ce suna amfani da shi. Kamar a baya da na koyar, na ce muku idan za ka yi password ya kamata a ce ka saka nambobi, suna, irin su full stop, waye haka dai irin wayannan abubuwan, ka har hargitsa abubuwa, sannan password ɗinka zai zama yana da ƙarfi. To wannan abin da zan nuna muku, wani website da zan nuna muku wanda duk password ɗin da kake amfani da shi zai nuna maka shin kana da tsaro ko kuma baka da tsaro. Idan kana da tsaro, kaga sai ka ci gaba da amfani da wannan password ɗin. Idan baka da tsaro kuma sai kai ƙoƙarin canjawa, saboda mutane suna amfani da password amma ba su san kan cewa shin password ɗin nan nasu mai kyau ne. Wani password ɗin ana iya sace shi a cikin minti 1 ma, wani kuma ana sace shi a cikin minti 2. To amma me idan password ɗinka mai ƙarfi ne, ka sa masa tsaro sosai, wani abin zaka ga password ɗin naka sai ya kai mutum shekara 500 ma kafin su buɗe wannan password ɗin naka. Saboda password akwai irin, idan ka ɗauki hanyar sace password, akwai irin su dictionary attack, akwai irin su brute force. To a dictionary attack shine mutum zai dinga amfani da misali kalmomin dictionary daban-daban. Manhaja za ta, software ɗin ta kwamfuta za ta gwagwada maka wannan password ɗin, ta nemo kalmomi na dictionary, idan ta yi daidai ta baka wannan a matsayin password, ta nuna mai satar a cikin 'yan mintuna kaɗan. Akwai irin su brute force, irin pass phrases za a dinga karantawa. To dai wasu bayanan da kun ga mun dan fita daga cikin bayanai, ku dan yi haƙuri. Amma me wannan hanyar da zan koyar da ku ba komai ba ne illa za ka gane ƙarfin password ɗin da kake amfani da shi, shin za a iya ɗauke maka shi a lokaci kankani ko kuma ba za a iya ɗauke maka ba. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kuwa fatan alheri, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda zaka gane ƙarfin password ɗin da kake amfani da shi. Abu na farko da zaka fara, sai ka shiga cikin browser ka, Google Chrome ce ko Safari ko UC Browser ko Opera ko wacce, sai ka shiga ciki. Yanzu za mu yi amfani da wannan Google Chrome misali, na san kowa yana da ita, sai ka shiga. Idan kana so ka gane password ɗin da kake amfani da shi a Gmail ne ko a Yahoo ko a Instagram ko a waye, yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi, to wannan hanya za ta nuna maka ma idan ko za a iya sace maka shi a cikin lokaci kankani. To yanda za ka gane ƙarfin password ɗin da kake amfani da shi, abu na farko da za ka fara, sai ka zo nan sama nan gurin haka, sai ka zo sai ka rubuta www.how, kun gani, how secure is my password.net. Zan samu ku link ɗin a description ko da a ce ka neme shi baka gani ba. To abu na farko da misali ka yi rubutun website ɗin ko ka yi mistake ko wani abu, zan samu ku link, kawai sai ka danna akai ka gwada password ɗinka yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi, za a iya sace shi ko ba za a iya sacewa ba. Kawai sai mu danna enter. To kana sa enter sai mu jira bari ya buɗe. Yanzu kun ga gashi ya buɗe. Sai a kaddara misali ina amfani na so na gwada password ɗina, za a na gane password ɗina yana da ƙarfi? Yanzu kun ga nan gurin, gashi nan cikin nan gurin, sai ka danna a ciki, sai ka rubuta password ɗin da kake amfani da shi. Wannan ba sace maka password zai ba, kawai dai zai gwada maka shin password ɗin yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi. Yanzu misali bari mu saka 123456 ku gani shin yana da ƙarfi. 1 2 3 4 5 6. To kun gani me suka rubuta mana a ƙasa? Sun rubuta mana instantly. Kun gani aka ce mai "Your password will be cracked instantly", ma'ana za a iya sace maka password ɗinka kai tsaye a take ba tare da an sha wahala ba. To yanzu misali bari mu ƙara masa, mu ƙara gwada wani mu gani. Misali yanzu ina m@h@dy, misali 123 ai jj 12 misali. Kun ga sai ya ce mun gashi za an yi shekara biliyan 1, 15 biliyan kafin a iya sace maka wannan password ɗin. To dukkan password ɗin da kake amfani da shi a wayarka, idan kana so ka gwada ƙarfinsa, sai ka zo ka rubuta password ɗin a nan gurin. Misali bari in ƙara rubuta misali 567, misali bari in rubuta wasu abubuwa haka. Kun ga sai ya kasance awa 4 za a yi wannan, it will take a computer about 4 hours to crack your password, ma'ana za a iya sace maka password ko za a iya buɗe password ɗinka. Idan za a buɗe wannan password ɗin da na saka, zai ɗauki awa 4. To ya danganta da password ɗinka. Idan password ɗinka ba shi da ƙarfi, kawai sai ka je ka canja. Yanzu kamar haka kun gani gashi nan. Misali za ka iya ƙara zuwa ka ƙara gwada. Bari mu ƙara saka wani password ɗin ku gani. Misali 45678. Kun gani 2 micro seconds, a cikin sakanni 2 ma za a ɗauke maka. Gashi nan za ka gani. To duk password ɗin da kake amfani da shi, sai ka zo nan gurin ka rubuta shi. Kana rubuta a ƙasan nan za ka ga Password ɗinka yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi, za a iya sace shi a kusa ne ko ba za a iya sacewa ba. To wannan shine hanyar da zaka gwada ƙarfin password ɗin da kake amfani da shi. Zan sa muku link ɗin wannan a description ko da a ce kun neme shi ba ku gan shi ba.
Abin da na koyar guran da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.